Bisa ga shawarwari babu lokaci, kuma yadda muka saba musabaka idan aka gama ta yau gobe muna liƙawa, amma sai aka ce a bari sai an zo wajen wannan taron. Saboda haka na har yanzu akwai wanda bai sani ba, na ɗaya, na biyu ko na biyar, sai a daidai wannan lokaci. To shine aka ce a karanta. Yawa. Akwai hizib 2 maza, wanda ya na ɗaya, na biyar Abubakar Abubakar, wanda ya na huɗu Abdulaziz Mika'ilu, na uku Husaini Abubakar, na biyu Ahmad Abubakar Bala, na ɗaya Ismaila Falaru. Sai kuma hizib 10, wanda ya na biyar Abdulhamid Ismaila daga Madrasatu Ta'limul Aulad, sai Sadiku Abubakar Hamza daga Madrasatu Aqidatul Islamiyya, wanda ya na biyu Mansur Lawal Wanke daga Madrasatu Ta'limul Qur'an, sai na ɗaya Hashimu Sadiq daga Madrasatu Darul Qur'an. An haɗi. Bari mu ƙara wani. Afwan. Sai hizib 10 Tangimi. Na biyar Awal Bala Anka daga Madrasatu Ummul Qura. Na huɗu Abubakar M Kabir daga Madrasatu Nurul Islam. Na uku Yusuf Lawal Abbas daga Madrasatu Aminatu Litahfizul Qur'an. Na biyu Sagir Nasir Aula daga Ma'ahadu Abdullahi Kanoma. Na ɗaya Tahir Sani daga Ma'ahadu Abu Musa. Sai hizib 20, wanda ya na biyar Khalid Rabi'u Wanke daga Madrasatu Halka Sara. Sai na huɗu Yushau Abubakar daga Umar bin Abdullah, wanda ya na uku Ahmad Bilyaminu daga Madrasatu Ali bin Abi Talib, wanda ya na biyu Abdulmajid Yunusa daga Madrasatu Ilmu Diyanat, wanda ya na ɗaya Ibrahim Sadi daga Madrasatu Tahfizul Qur'an. Sai kuma hizib 40 maza, wanda ya na biyar Musa Yahaya Musa daga Madrasatu Usaimin, wanda ya na huɗu Usman Isa Musa daga Madrasatu Usaimin, na uku Ahmad Muhammad Jabir daga Madrasatu Nasiha Islamiyya, na biyu Usman Faruk Yahuza daga Ma'ad Abu Musa Al-Ash'ari, na ɗaya Suleiman Shehu daga Madrasatu Ahbabu Rasul. Sai kuma hizib 60, wanda ya na biyar shine Imrana Muhammad Lawal daga Madrasatu Abul Mustafa, na huɗu Najib Dahir Wanke daga Madrasatu Ta'limul Qur'an, na uku Abdul Ghaffar Abubakar Umar daga Madrasatu Imam Malik, na biyu Ahmad Salim Abdullahi daga Madrasatu Tahfizul Qur'an, na ɗaya Muhammad Abdullahi Marafa daga Madrasatu Ilmu Diyanat. Sai kuma tafsiri, a sai hizib 60 da tafsiri, wanda ya na biyu shine Muhammad Siraja Abdullahi, Madrasatu Nasiha Islamiyya, wanda ya na ɗaya Abdullahi Sadiq Sadiq daga Madrasatu Darul Qur'an. Sai kuma mata a hizib 2 Mel. Afwan, salamu alaikum. To hizib 2 mata, wadda ta yi na biyar Fadimatu Sunusi Mai Shanu daga Madrasar Darul Qur'an, ta huɗu Husaina Abubakar Umar daga Madrasar Nuru Tilawatul Qur'an, ta uku Aminatu Yusuf daga Madrasar Nuru Tilawa Al-Qur'an, Tilawatul Qur'an. Sai na biyu, ta biyu ita ce Asma'u Abubakar daga Madrasar Tarbiyatul Islam, ta ɗaya Maryam Sani Wanke daga Madrasar Wanke. Sai hizib 10, wadda ta yi na biyar ita ce Hafsatu Babangida daga Madrasatu Darus Saqafa Al-Islamiyya, ta huɗu Hafiza Lawal Wanke daga Madrasar Tahfizul Qur'an, ta uku Aminatu Usman daga Madrasatu Abu Huzaifa, ta biyu Hafsat Salis daga Madrasatu Darut Tauhid wal Qur'an, sai ta ɗaya Sumayya Umar Wanke daga Madrasatu Usaimin. Sai kuma hizib 20 mata, wadda ta yi na biyar ita ce Fadimatu Ahmad Bashir daga Aliyu bin Abi Talib, ta huɗu Firdaus Rabi'u daga Riyadul Janna, ta uku Maryam Bala daga Mahad Abu Huzaifa, ta biyu Husaina Sani Manjo daga Abdullahi bin Abbas, ta ɗaya Fadimatu Yusuf daga Madrasatu Umar. Sai kuma hizib 40 mata, wadda ta yi na biyar ita ce Safina Nasir daga Madrasar Tahfizul Qur'an, ta huɗu Zainab Muhammad daga Madrasar Sakafa Islamiyya, ta uku Zainab Bashir daga Madrasar Nuru Tilawa, ta biyu Rukaya Umar Wanke daga Markaz Sheikh Muhammad, sai ta ɗaya Hawwa Usaid Umar daga Ma'ahadu Umar. Sai kuma hizib 60 mata, Wadda ta yi na biyar Aisha Lawal Yusuf daga Madrasatu Ibrahim Zawiya. Ta huɗu Aisha Umar Jabaka daga Madrasar Tarbiyatul Aulad. Ta uku Maryam Abdullahi Liman daga Madrasatu Hafizul Qur'an. Ta biyu Firdaus Idris daga Madrasatu Sakafa Islamiyya. Ta ɗaya Fadimatu Dahir Musa daga Madrasatu Darul Qur'an. Sai kuma tafsir shine na ƙarshe, wadda ta na biyu Aisha Abdullahi daga Madrasatu Nurul Islam, sai kuma ta ɗaya Maryam Bashir Sanda daga Madrasatu Ali bin Abi Talib. Wannan shine jerin wayanda suka samu kyautuka daga na biyar har zuwa na ɗaya, da yake ba a liƙa ba don kowa ya ji matsayin shi. Salamu alaikum.